Alaikum warahmatullah. So barkanku da zuwa wato part 2 na wannan tutorial wanda nake koya muku step by step yadda za ku fara samun abin da ya tashi daga $5 zuwa $30 kowane week through abin da ake kira online job ko kuma remote job, wato micro job kenan. So a wannan job ɗin, kamar yadda na faɗa, kowa zai iya saboda abubuwan da ake a wurin ba su ci social media management sai virtual assistant services, shine ake kira VA. In ka ga duk da ka ga an rubuta VA, ana nufin virtual assistant. So a taƙaice kenan, na riga na yi video, na yi bayani A to Z a part 1. So in baka kalla part 1 ba, ka je ka kalla part 1, domin baka kalla part 1 ba, ba za ka fahimci part 2 ba. So part 1 ɗin kuma za ka same shi ne, ka duba ƙarƙashin wannan video, a description na wannan video za ka ga na saka link na part 1. So ka je ka kalle shi A to Z, ka tabbatar ka kalle shi A to Z, if not ba za ka fahimci part 2 ba. So a wannan part 2 ɗin za mu shiga practical ne, practically yanda za ka fara wannan services ɗin. So a taƙaice, ba tare da na cika ku da surutu, bari mu shiga kai tsaye. So a part 1, kar ku ga ina amfani da slide, zan yi amfani da slide ɗin ne saboda in riƙa in muna duba slide muna practical. So part abu na farko da za ka yi in kana so ka samu wannan job ɗin shine ka yi acquiring necessary skills. Kamar yadda na faɗa a part 1, ya kamata a ce ka iya amfani da social media, wato skills da kake buƙata kenan. Ka san yadda ake post, ka san yadda ake scheduling post, ka san yadda ake chatting da mutane, wato irin kamar za ka zama virtual assistant kenan, saboda ka san za a iya baka job a ce ka riƙa replying comments kawai, ko kuma a'a, ka riƙa chatting da customers. So duk ka iya wannan, ina fata kun gane. Ka yi amfani da TikTok, ka yi amfani da Telegram, ka yi amfani da Reddit, ka yi amfani da Twitter, ka yi amfani da Discord, saboda baka san job ɗin da zai zo wanda zai yi ma earning kuɗi ba. Jobs mafi yawan masu earning kuɗi sosai su ne irin su Discord channels ɗin nan. In ana so ka yi amfani da Discord. Menene Discord? Bari in baku misalin Discord. Kun ga Discord nan, wannan shine Discord. Wannan shine Discord. So in baka yi amfani da shi ba, ka yi ƙoƙari ka je ka nemi yanda za ka koyi yanda ake amfani da shi. Shi ma yana nan ne kamar irin su Facebook da makamancin haka, sai dai shi kam zan ce yana irin kamar shi advanced one ne haka, amma bai da wahalan koyo shi ma. So a taƙaice kenan, ka yi acquiring necessary skills kenan. Sannan kuma ka iya video editing. Ka iya video editing. Ta yaya za ka iya video editing? Video editing bai da wahala. Kawai akwai video editing application da za ka samu da yawa waɗanda za ka riƙa amfani da su sharp sharp da wayanka kana editing video, kamar irin su cutting abu, adding abu, kai adding logo, don baka san irin job da za a baka ba. Video editing kuma shi ma bai da wahala, picture editing ma bai da wahala. Picture editing za ka iya zuwa ka yi downloading abin da ake kira Canva. Ka je Play Store naka ko kuma App Store. Idan ka yi searching Canva, ka yi clicking nashi, za ka ga ya fito ma da shi. So wannan shine Canva. Wannan da kuke gani shine Canva. So Canva ɗin nan ana video editing da shi, ana picture editing da shi. In ka yi amfani da Canva, you are good to go, ba sai ka je ka nemi wani application ba. In kuma kai video editing kawai kake so ka yi, akwai applications kamar irin su CapCut. Kaga wannan shine CapCut. So shi ma CapCut ana video editing da shi. Ana video editing da shi kuma mostly za ka ga da CapCut ake yi. So ka yi amfani da Canva, ka yi amfani da CapCut, so da za a iya baka job wanda za ka yi requiring ka yi editing video. Sai abu na gaba shine ka yi creating Telegram. Menene Telegram? Kamar yadda na muku bayani a part 1, Telegram na nan kamar WhatsApp ne. Shi ma chatting application ne, amma shi it's advanced. Ina fatan kun gane. Telegram chatting application ne, amma shi it's advanced. So ka yi ƙoƙari ka samu Telegram kamar guda biyu. Bari nuna muku example na Telegram. Kamar yadda kuke gani, wannan shine Telegram. Kun gan shi nan, yana nan kamar WhatsApp ne. Kun gan shi yana nan kamar WhatsApp ne. Yanda ka gani, abin da yasa ba zan yi screen recording na Telegram ba, suna ba su yarda da screen recording. Ina fatan kun gane. So kun gani, yana nan kamar WhatsApp ne. Kun gani? Kun gani, Telegram kenan. Haka Telegram yake. So ka yi ƙoƙari ka yi downloading Telegram, ka iya amfani da Telegram. Idan already baka da Telegram, yanda za ka yi downloading Telegram shine ka je Play Store naka. In ka je Play Store, sai ka yi searching Telegram. Kun gan shi nan, wannan shine Telegram. So za ka yi downloading wannan Telegram ɗin. So yanzu zan ƙaddara baka da Telegram, zan nuna ma yanda za ka yi installing Telegram. Kawai za ka yi clicking install. In ka yi installing, sai ka yi registration kamar yadda ka san ana registration na WhatsApp. Yanzu zan yi amfani da virtual phone ne, in ba haka nan ba Telegram ba za su bari in yi screen recording ba. So yanzu ina amfani da virtual phone ne. So in ka buɗe Telegram, kai launching Telegram, haka za ka gan shi. Haka za ka ga Telegram. In kawai za ka yi clicking start messaging. Kai clicking start messaging, sai ka yi selecting country naka. Kai searching country naka.
Ka sa phone number ka wanda za ka yi register Telegram da shi. Kamar yadda na gaya muku, ku yi ƙoƙari ku yi register Telegram guda biyu. So yanzu ina kaddara ga wanda ba su da Telegram ne nake nuna musu yadda za su yi amfani da Telegram. So sai ka sa phone number ka. Bayan ka sa phone number ka, sai ka yi clicking wannan go din. Zai tambaye ka cewa yana so ya tura ma message, kawai kai clicking yes. To ba mamaki su ki tura ma code zuwa phone number, so za su ce ka sa email naka. Yanzu sai ka sa email address wanda ka san cewa kana amfani da shi, email address naka. Bayan ka sa email naka, sai ka yi click wurin go ɗin nan. Kamar yadda kuka gani, automatically sun tura mun message zuwa email address. So zan duba email address ina, sai sa code din. To sun riga sun turo mun code din. So yanzu na sa code din. In ka sa code, automatically zai detecting. Kun gani, za su sake tura ma code zuwa phone number ka kuma. Sai ka duba phone number ka, ka sa, ka yi picking code din shi ma ka saka. So code din za su tura ma shi ne ta WhatsApp naka, ta WhatsApp za su tura ma code din. In baka gani a text message ba, ka duba WhatsApp, za ga code din a WhatsApp, sai ka sa code din. Kamar yadda kuka gani, Telegram ɗina na buɗe shi yanzu haka. Kamar yadda kuke gani, na buɗe Telegram ɗin, gashi nan yadda kuke gani. To yanzu bayan ka buɗe Telegram, ko kuma idan already kana da Telegram, me za ka yi next? Abin za ka yi next shine ka je ka canza abun nan naka a description naka. So sunanka, za ka yi barin sunanka yanda yake in ka ga dama. Sai ka zo settings. Idan ka zo settings, sai ka zo wurin bio. Wurin bio ɗin nan, in ka ga dama ka canza sunan da za a gani zuwa yanda ka ga dama, in ka ga dama kenan. Wurin bio ɗin nan kuma ka mai da shi, bari mu gani, bari in ba ku wani text da za ku sa wurin. Ga example nan na rubuta muku. Kawai za ka iya amfani da wannan example ɗin. To ka yi typing wannan example da na ba ku. Ka yi typing nashi a nan wurin. Misali, ga shi nan na riga na ba ku example ɗin, za ku gani. Kawai za ka yi typing nashi a nan, sai ka yi clicking wurin good ɗin nan. Bayan ka yi typing, za ka yi clicking nan wurin. Ka tabbatar cewa ka sa bio naka, ina fatan kun gane. To sai ka yi clicking nan. To bio ɗin za ga ya fito ta nan wurin. Ina fatan kun gane. Kun ga bio ɗin nan. So za ka iya abun nan ɗin. Za ka iya typing nashi, na ce "Hello, my name", gashi nan dai kawai kuma ku karanta, kada in sa bidiyon yayi tsawo. Ina fatan kun gane. So za ku yi amfani da wannan bio ɗin. So bayan wannan, me za ka yi next? Bayan ka buɗe Telegram, ka sa bio, me za ka yi next? Abin da za ka yi next shine ka yi joining groups. Kamar yadda na gaya muku, zan ba ku groups wanda za ku yi joining, inda ake posting jobs da kuma inda kai ma za ka yi posting bio naka da kuma za ka yi applying ma job. So shine next step da za ka yi amfani da. Next step. So yanzu bari mu yi joining group. Idan za ka yi joining group, me za ka yi? Za ka je browser naka, ka je yanarewatv.com. Zai kawo ku wannan page. Idan ya kawo ku wannan page, abin da za ka yi, za ka yi scrolling down, za ka zo wurin join Yan Arewa TV Telegram group ɗin nan. Nan ne group da za ka yi joining na farko. So idan ka zo, ka yi clicking nashi kawai. In ka yi clicking nashi, ka ga bai kai ka Telegram ba, ka yi copying, ka yi long pressing haka. Ka yi long pressing haka. In ka yi long pressing, sai ka yi copy link address. Ka yi copy link address, sai ka je Telegram ka yi pasting nashi a ko ina ne, kowane chat ne kawai ka yi pasting ma kowane chat haka. In ka yi pasting, sai ka yi click, automatically zai kai ka cikin group ɗin. So bari yi clicking mu ga inda zai kai ni. Automatically da zaran ka yi clicking, zai kawo ka cikin wannan group ɗin. So abin da za ka yi na farko a group ɗin shine ka tabbatar za ka ga join a nan, ka tabbatar ka yi joining. Ka yi joining, mute ɗin nan kar ka danna shi kawai. In ka yi joining, ka tabbatar dai ka yi joining dai. In ka yi joining, saboda nan ne zan riƙa muku posting update akan wannan jobs ɗin. Ina fatan kun gane. Sai number two, duk links ɗin nan ka yi joining nasu. Duk da cewa ana canza link. Ba mamaki lokacin da kai kake kallon video ɗin nan, wayansu Telegram group ɗin ba za su yi aiki ba. But nevertheless zan riƙa muku updating. Da zarar link ya samu matsala, zan yi ƙoƙari in yi sourcing ma sabo in baku. So ku yi joining group ɗin nan gabaki ɗaya, wayannan group ɗin gabaki ɗaya. Wanda za ku fara join na farko shine wannan WhatsApp group ɗin. So shi wannan WhatsApp group ɗin na yi creating nashi ne saboda mu riƙa taimaka ma juna. Misali, yanzu ka samu wani client wanda zai baka wani aiki wanda ƙila kana ganin aikin ba za ka iya shi ba, to kana neman taimakon wani ya koya ma yadda za ka yi, za ka iya posting a group ɗin, ga abun da wannan ya ce, me ya kamata ka yi. Ka gane irin abun ai. Bari in baku misali. Kun ga misalin wannan group ɗin, duk mafi yawansu 'yan kudu ke ciki. So group ɗin shi ma amfanin shi kenan, da zarar mutum na da wani question zai posting. Kun gani, wannan ce "Make una help me", irin gashi nan wani zai ɗauke shi aiki, amma ga abin da wannan ke cewa, zai tambaya irin me ya kamata ya yi. Kun gane ai, see wetin my, kun gane dai irin abubuwan, irin group ɗin kenan. So na yi creating something similar. So duk wanda ke da wani aiki da ba zai iya ba, ko kuma wani abu da ya kamata a ce irin an taimaka mai, zai iya posting a group ɗin. Shine amfanin group na farko ɗin. Kamar yadda kuka gani, wannan group ɗin shi yana da kusan 400 and something members, kuma zan iya ce buga ƙirjin ce 99% wanda ke ciki ba 'yan arewa ba ne. Ina fatan kun gane. So a taƙaice kenan game da WhatsApp group ɗin. So.
To bayan ka yi joining group ɗin gabaki ɗaya, menene za ka yi next? Kamar yadda na gaya muku, ƙila ka je joining wani group ka ga an ce ma link ɗin an yi revoking nashi. Misali yanzu na akwai wanda aka yi revoking jiya, ban yi updating nashi ba. Kun ga wannan link has expired. So zan yi sourcing sabon link ne in tura muku a wannan group ɗin. Shi yasa na ce ku yi joining wannan group ɗin. In ka yi muting, ka yi unmuting group ɗin. Bayan ka yi joining groups, abu na gaba da za ka yi shine ka samu proposal da za ka riƙa posting kullum. Ina fatan kun gane. Ka samu proposal da za ka riƙa posting kullum a cikin group. A cikin group ɗin zan nuna muku yadda za ku yi posting proposal ɗin. Yanzu na riga na ba ku misalin proposal ɗin, gashi nan. Wannan very short proposal ne wanda bai da tsawo kuma zai ba da meaningful abin da ake buƙata. So kamar yadda kuke gani, irin daga nan ba za ka cire wannan example ɗin, don na san wasu za su iya zuwa su sa har da example. Za ka fara daga "Hello, my name is", misali sunan ka Aisha, "My name is Aisha. I'm 21 years old. I am actively available daily." Bari in cire wannan. "I'm actively available daily and experienced in TikTok, Telegram, Facebook, Twitter, Discord and menene Discord and handling fans. I'm fast with typing and a great communicator. I'm available to start immediately." Sai ka ce, "I also have video editing skills, graphic design and project management." So za ka yi ƙarawa da "thank you", ko kuma irin za ka yi ƙarawa da "I'm anticipating your menene DM" ko makamancin haka. Ina fatan kun gane. So wannan zaka da shi zaka riƙa posting a group ɗin nan kowane rana. Zan nuna muku misalin yadda za ka yi posting. Zan nuna muku misali. So bari mu je ku gani. Misali yanzu bari in shiga wannan group ɗin, na riga na yi joining. Kamar yadda kuke gani, in ma ka shiga za a ga wannan wani job, za a ga duk job offers ne a nan. Kaga kamar wannan yanzu za ka iya applying sharp sharp, amma tutorial nake. Kun suka ce "This position has already received 10 plus applicants", menene menene, experience kaza kaza kaza, chatter virtual assistant. So kaga wannan su aikin da suke za su baka shine kawai ka riƙa chatting da fans nasu, ko kuma virtual assistant, ka riƙa taya su wani abu dai a abun nan nasu, a social media nasu. Sai suka ce za su riƙa biyan ka $2 per hour, $2 per hour. So misali yanzun nan in kai applying job ɗin nan, aka baka wannan job ɗin $2 per hour, sai aka ce ma za ka riƙa yin aiki for just 4 hours daily. Kaga daily za su baka $8. Sai su ce kuma in a week suna so ka yi aikin ne so uku kawai. Kaga in ka yi calculating nashi, 8 times 3 kenan. Kuma suna biya immediately, za su biya ka da zaran ka yi completing job ɗin. Ina fatan kun gane. Suka ce skill da suke buƙata, kuma suka ce chatting, general recruitment, marketing, sales. That means suna neman wanda ya iya chatting kuma ya ɗan iya harkoki dai na harkar online. Sai kuma recruitment, misali suna so su ɗauki wayansu aiki ne, to ka san yadda za ka yi ma mutane tambaya. Sai marketing, misali yanzu na za su baka email su ce ka yi musu posting a group kaza, ka san yadda za ka yi posting. Sai sales, yadda za ka yi posting abu domin mutane su siya. Ina fatan kun gane. So English shine language da suke buƙata. Social media, OnlyFans, Twitter, Instagram. Ina fatan kun gane. Software, Inflow, Proxy. Kaga duk wayannan za su, kaga jobs wannan wani job ne wanda shi yasa ce muku ya kamata ku samu digital skills. Kun ga ga wani kuma expert chatter wanted. Wannan su kuma za su baka ne 3 hours daily, $3 per hour. Kun gani, plus 5 daily bonus. In ka yi musu aiki da kyau za su baka bonus. Ina fatan kun gane. So za ku gani group ɗin ga su nan duk ga jobs na ana posting. Jobs ɗin ne ake applying, ake applying, ake applying. Kun ga na farko kenan. Yanzu bari mu je, sorry, bari mu je nan. Nan wurin kuma za ku ga ga su nan shi ma suna posting jobs ne. Hiring, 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 duk job za ku ga duk Turawa ne suke irin job posting jobs ɗin. Ina fatan kun gane. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, duk jobs ne a nan wurin. Ina fatan kun gane. So abin da kuma nake so ku fahimta shine akwai jobs da za a ce za a baku wanda gaskiya ya ƙunshi 18 plus content. Maybe social media ne wanda Turawa ne, amma za ga suna ɗan posting abubuwan tsiraici. So irin wannan ba zan muku recommending ku yi irin wannan jobs ɗin ba. Amma irin wannan jobs ɗin, maganar gaskiya, an fi biya. Za a ga wannan ne za a ce ma per hour za a biya ka $20 kawai. Su za su tura ma images nasu, irin kaman ka gane Turawa da su ba ruwansu dai ai. So za su baka images nasu cewa ka riƙa musu posting a social media nasu. Ina fatan kun gane. So kamar yadda kuke gani, duk nan jobs ne, we are hiring, we are hiring. Ina fatan kun gane. Kaga shi kuma wannan za ka iya posting abu a group ɗin nan, ka ce "Hire me as a photo editor." Irin nan ne za ka yi posting wannan text ɗin da na baka. Ina fatan kun gane. Za ku zo nan kuma za ka yi posting. Kaga wannan shi abin da ya ce, "Hey, I'm Solomon, I'm 21 years old, social media menene menene menene." So kaga duk irin wannan ne za ka yi posting. Yanzu wani na da job ko immediately za ga an yi DM nashi. Ina fatan kun gane. Kun ga wannan shi ma, "I'm ready to work." Kun gani ai, "I'm ready to work." Kun gane ai, "I'm skilled." Irin kun gane irin abun ai. So yanda ake applying ma jobs ɗin kenan. Gashi nan dai na baku groups dai da yawa. So bayan ka, kamar yadda na gaya muku, za ku riƙa posting ne twice daily kawai. So biyu kawai za ku riƙa posting a rana. So biyu, ka yi posting da safe, ka yi posting da yamma. Posting da safe, posting da yamma. Sai kuma menene? Ka kasance actively. So bari mu je dai wurin dai. Sai kuka gani, kamar yadda na ce, post in the morning, post in the afternoon. Sannan kuma your text should be clear. Kamar yadda gani, kar ka je ka yi dogon labari wanda ba kowa zai tsaya karanta ba. Ka yi amfani da wannan dai da na baku kawai. It's very short kuma it's easy to understand. Ina fatan kun gane. Sai menene za ka yi next? Post your proposal in the group. Na riga na nuna muku yadda za ku yi posting proposal ɗin a group ɗin. Sai abu na gaba shine stay active and apply fast. Misali yanzu jobs da kuka gani ɗin nan, za ku je sharp sharp. Bari mu nuna muku misali. Wannan OFM ɗin nan, wannan na farkon nan sun fi ba da job sosai, sun fi ba da job. So ka zamto active a wannan group ɗin. Bari in shiga group ɗin ku gani. So yanzu misali ka kasance fast in abun nan, in applying. Kaga yadda jobs ɗin nan aka yi posting. Kun ga wannan job ɗin sun yi posting yanzu ina bidiyon nan ne 3 a.m. na dare ina bidiyon nan. Kun gani time da aka yi posting wannan 3:59. So kun gani. Sai abu na gaba, in kuka duba za ga wannan shi ma 4 o'clock na safen nan na asuba ɗin aka yi posting wannan 4:01. Wannan yanzu aka yi posting nashi. So zaka duba, you should be fast in applying. Kaga suka ce hiring revenue chatters Philippines based only. So kaga wannan sun riga sun yi specifying cewa sai dai kana zama a Philippine, maybe a Philippine. So that means maybe saboda language ko makamancin haka. So wannan kaga ba za ka yi ba. "Hello, I'm looking for a job." Kaga wannan shi ma yayi posting cewa shi he is looking for a job, kaza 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 kaza. So za ka yi posting twice in a day kawai. Sannan kuma ka kasance active kana duba abin nan da aka turo. Yawa, kun ga an sake turo wani job kuma. Ya ce, "Hello job, a hot job alert. This position has already received menene menene OnlyFans chatter menene." Suka ce posted on, gashi nan dai, employment full time. Kaga in ka samu wannan ma ka ji daɗi. Menene kawai suke buƙata wannan? Kun ga suka ce skills, expertise, ka iya chatting kuma ka iya sales, sai English, ka iya turanci, sai menene, social media platform OnlyFans, sai kuma menene, Inflow. Kun ga software ɗin. Abin da zaka yi kawai, zaka yi clicking apply ɗin nan. Kai clicking apply, za ga ya kawo ka OnlyFans abin nan website. Sai ka yi applying. Yanda za ka yi applying job ɗin kenan. Kaga OnlyFans website, duk zan nuna muku yadda za ki amfani da OnlyFans website ɗin nan a ƙarshe. Ina fatan kun gane. Kawai za ka yi clicking apply. Kai clicking apply, in ba ka yi registration ba za ka yi register, makamancin haka ne. Ina fatan kun gane. So yanda ake applying kenan, ka yi registration. Zan nuna muku duk yanda za ku yi wannan a ending of this video. So but yanda ake applying na OnlyFans ɗin kenan. Ina fatan kun gane. So haka za ku riƙa ganin jobs, haka za ku riƙa ganin job. You should be active a group. Kaga wannan shi ma an turo, ƙila kaga an sake turo wani job kuma. Kaga guys a tashi a Tinder via menene. Okay, wannan shi yana neman job ne shi ma. "Hello, hiring short form and long time editor." Yawwa, kun gani kenan. Wannan shi yana nawa? Yace starting pay ranges from $5 to $50 per short and 50 to 100 per menene. Kun gani wannan shi abin da zaka yi shine zaka yi clicking nan, sai ka yi clicking wurin nan, sai ka yi DM nashi, ka ce, "Okay, kaza kaza kaza, my name is kaza kaza kaza, naga kai posting job OnlyFans page, so ina da skills din kuma I will be able to ina da skill din kuma I will be willing to work with you both either long time or short time, kaza kaza kaza, to help you build your brand." Ka gane irin abun a kasan da za ka yi composing turancin. In baka iya composing turancin ba, ka je Chat GPT, ka je Chat GPT ka yi mai tambaya, ka ce ya ma generating text wanda za ka yi posting na OnlyFans page. Kun gane ai. So a taƙaice kenan. Bayan ka yi, sai ka yi sending. In ka yi sending, za ga ka ga sharp sharp ni na fara, kila ma na cikin first 10 people da za su yi DM da farko. So ba wai wannan kaɗai ba, za ka yi duba wannan ma. Kuka duba wannan ma, ka ga sake posting a wani wuri kuma, "Hello," wannan ka ga ya post yana neman job ne, wannan ma ya post yana neman job ne. So haka za ka riƙa ganin jobs. So you just be applying, applying, applying. Ina fatan ku. So kamar yadda kuka gani, mun gama da wannan scroll down often to apply a groups ɗin. Duk wannan na riga na nuna muku ne za ku yi. Ku riƙa dudduba group, da zaran ka ga posting ka yi applying immediately. Ina fatan kun gane. Idan kuma ba za ka iya applying ba, akwai wanda ake kira reaction. Bari nuna muku yadda za ku yi reacting.
Kun ga kamar wannan da suka ce "you are hiring" ɗin, kawai ka yi typing nashi. In ka yi typing nashi, in ka yi typing, za ka ga reaction da yawa. Reaction da aka fi ɗauka shine ka yi clicking wannan ɗin nan, na fire ɗin nan, shi za ka yi clicking, shine za ka yi clicking. Za ga maybe wannan ma dan abun nan da kai kawai za ga yayi DM naka cewa "Are you interested?" Ina fatan kun gane. So reaction ɗin kenan. To menene na gaba? Abu na gaba shine wanda za ka yi securing job shine negotiate with the employer. Yanzu misali, yanzu ka yi yanda na yi DM ɗin wancan, na gaya mai gashi ya yi posting in ni I'm interested saboda na iya abin da yake so a yi. Sai ce to yanzu nawa ne yake so in biya, nawa ne abin nan payment ɗin? Shi zai ce ma shi yana so ya biya $3 ne per hour. Are you interested? In ka ga ya yi ma, kawai ka ce no problem, kawai ku je kawai a wuce wurin, ba sai ka tsaya wani negotiation ba. Ina fatan kun gane. Kuma bai ma ba, za ka yi negotiating, ka ce kai $2 ko $3 bai ma per hour ba, so you should increase it, you should increase it. Kar ka sa buri yayi yawa. Abin da yasa kuka ga suna respecting Nigerians ko kuma suna ba ma Nigerians jobs ɗin nan, saboda Nigerians ba su sa buri yayi yawa. Sai ga mutum za a biya shi $2 per hour, kuma still zai ma aikin ka yanda ya kamata, $3 per hour. Abin da zaka duba shine in ka yi shi, ka yi accumulating maybe 2, 3, 4, 5 hours per day, nawa zaka samu? Ai yafi zaman banza. Ina fatan kun gane. Sai ka ga a week ka tashi da $30, $50. Ina fatan kun gane. Bari in nuna muku a email na abun nan da na yi receiving ɗazu. Kamar yadda kuke gani, Binance, Binance, duk wannan kun ga Binance, kun ga Binance, kun ga Binance. So gashi nan dai na yi withdrawing wannan ne ma, kun ga Binance deposit. So duk waƴannan daga OFM jobs ɗin nan. So bayan an baka job ɗin, me za ka yi next? Ka ƙaddara an baka job, ina fatan kun gane. Abin da za ka yi next shine kamar yadda kuke gani, za ka yi in ka yi menene work type, irin maybe editor aka baka ko chatter ko virtual assistant, sai hours da za ka yi working, za ka tambaye shi how many hours yake so ka yi mai working. Maybe zai biya ka $2 per hour, so how many hours yake so ka yi mai working per day, duk zai gaya ma. Payment structure, za ka tambaye shi to ya payment ɗin zai kasance, zai biya ka ne on hourly basis ko zai biya ka on daily basis ko zai biya ka on weekly basis? So duk za ka iya wannan tambaya. Sannan kuma be polite, ka kasance irin ba wai kai rude person ba ne. Maybe ya ce ma zai biya ka weekly, ka ce "No, who you be wey you go pay me weekly?" Ka gane mutanen mu ai. So ka zamto polite dai wanda zai ji daɗin aiki da kai. Maybe wani ɗan uwan shi ma na son wani aiki, zai iya recommending naka. Ina fatan kun gane. Sai menene za ka yi next? Sai start a job. Start the job. Yanzu bayan ka kun gama maganan payment da komai, ya baka aikin, ya tura ma logins da komai, ya gaya ma abin da za ka yi, me za ka yi next? Kawai you start the job. You start the job kawai, shine kawai ƙarshen magana. So ina fatan kun gane. In kuma ka fara aiki, akwai abubuwan da nake so ka yi noticing. Ka daina, in ya ce ma misali yana so ka riƙa replying comment ne a page nashi, ka tabbatar kana replying comments. Ka tabbatar kana replying comments, saboda wayansun su ba su son irin su ga in sun baka aiki wai ka tsaya kana musu wasa. Maybe ka yi replying comment, yanzu baka sake replying ba sai after 30 minutes, kuma comment sun zo sun kai kusan 100 a pejin ko makamantan haka. So duk wayannan ba abu ne irin wanda za su ji daɗin aiki da kai ba. Kuma replying comments, kaga replying comments zaka ɗauka kaman irin wasa ne, but shi ma yana ɗan da cin lokaci, saboda zaka ga wani zai yi reply, zai tura ma comment ne, zai ce ya ga product naka, a kai ɗan wani gari ne? To already dama employer ɗin wanda ya baka aikin zai gaya ma shi ɗan ina ne, zai ɗan baka information akan shi. Ina fatan kun gane. Ko kuma zai ce kai, wannan post naka yayi kyau sosai fa. Kaga kai kuma zaka yi replying comment, zaka ce "Wow, thank you, thank you so much." Irin zaka san da zaka yi magana so da wannan ya sake dawowa. Ina fatan kun gane. Sai kuma menene? Be online, always stay online. Ka kasance dai kana da data, so kana samu at least $30 weekly, ba za ka ce mun baka da kuɗin data ba. So abu na ƙarshe kenan. Sai stay professional. Stay professional ɗin abin da nake nufi shine make sure cewa irin duk abin da zaka yi should be professional. You should be professional. Kada wurin chatting, wurin da zaka yi kana chatting da mutum, kawai ya ce ma "Thank you so much for giving us this information," sai ka ce "Okay." Haka ga ba zai ji daɗi ba. This is not professional. Ina fatan kun gane. Sai abu na gaba shine number 9, shine do the job well. In kai aikin da kyau yanda ya kamata, za su biya ka yanda ya kamata, za su ji daɗi har su baka bonuses.
So reply quickly, don't ignore task. In an baka task, maybe an ce ka ta replying ne, ka tabbatar kana replying irin instruction da suka baka. Za su baka instruction su ce ma maybe idan mutum ya tura ma comment "thank you", ga post da ya kamata kai mai. Idan mutum ya ce yana so ya siya product ne, so ga link da zaka bashi. So ka tabbatar cewa ka yi following instruction nasu. Sai ka yi building reputation, build good reputation. Abin da nake nufi shine, misali ka samu job da wani ya baka reputation, ya baka aiki, ka yi mai shi da kyau ta yanda zai ji daɗin aiki da kai. Gobe wani ya zo yana nema, zai recommending naka, zai ce, "Kai, akwai wani guy da ke mun aiki fa, ga number shi, kai chatting nashi." Kaga ba sai an ja nema wani ba. Sai abu na gaba shine getting paid. How do you get paid? Ta yaya za ka yi receiving payment? Already kun riga kun yi negotiation ku. A wurin negotiation ɗin nan za ka tambaye shi menene method of payment nashi, ta yaya zai biya ka. Zai iya ce ma mostly suna biya ne ta Binance, ta cryptocurrency, suna biya ne ta cryptocurrency for Nigerians, ko kuma ta PayPal. So in baka da PayPal, ina da PayPal already. In baka da PayPal, ka yi DM ɗina, zan yi dropping muku number, ka yi DM ɗina, ina da PayPal wanda zai ma tura ma kuɗi ta PayPal. Kawai zaka bashi PayPal ɗina, ina sayan PayPal funds. Ina fatan kun gane. Sai kuma Binance ko kuma cryptocurrency. In baka da cryptocurrency wallet, ina da cryptocurrency wallet. Misali, ka san ba kowa ne ke so yana sayan irin su $10, $3, $30 ba. Kai, ko $1 kake da shi, ni ina siya, ina siyan cryptocurrencies. Ko $1 kake da shi, ina siya. Kawai ka yi DM ɗina. Ina fatan kun gane. Misali, za a biya ka $20, za ka yi tura mai, za ka yi tambaya na wallet address ɗina in bayar. Da zaran kuɗin ya shigo, ni kuma in tura ma in naira. Ina fatan kun gane. Ina fatan kun gane. Sai abu na ƙarshe shine ask questions when you are confused. Abin da yasa na kawo wannan shine wasu za ga an ba su aiki ba za su iya ba, kuma ba su san me ake nufi ba, za su je su yi replying wrongly. So idan baka san me ake nufi ba, kar ka yi replying client ɗin tukun. Ka je group ɗin nan, WhatsApp group ɗin nan da na tura muku, ka je group ɗin nan ka yi posting nashi a wurin, ka ce, "To, ga abin da client naka ya ce ma nan, me za ka ce mai? Menene ya kamata ka ce mai?" So kaga in ni ina online, zan yi replying naka. In wani na online wanda shi ma ya san me za ka ce, zai yi. Kar ka ji kunyan cewa ko irin ba a kunya irin wuraren nan fa, ba maganan kunya. Abin da baka sani ba, baka sani ba kawai. Kawai in baka sani ba, baka sani ba, ka yi tambaya, wanda ya sani sai ya gaya ma abin da ya kamata ka yi. Ina fatan kun gane. Sai slide na ƙarshe shine stay active every day. So matuƙar kana so ka riƙa samun job ɗin, dole sai ka kasance active. Ta yaya za ka kasance active? Kamar yadda na baku groups. To za ka kasance active ne a groups ɗin nan. Kun gani, na buɗe mai folder. Na buɗe ma group ɗin folder. So za ka kasance active ne a group ɗin kamar yadda kuke gani, za ka kasance active always. Za ka riƙa duba abun nan, za ka riƙa duba. Kun gani, ga wani job kuma an sake turowa. Ga wani job kuma, wannan copywriting, AI marketing and editing. Kun gani, ga wani job nan. Su kuma nawa suka ce za su riƙa biya daily? Kaga wannan ba su ma sa a wurin ba, but job ɗin dai is very very interesting da gani. So kun gani ai. Sai wannan, ka gani, ka duba za ka ga if you are active, za ka riƙa ganin jobs kuma za ka iya riƙa applying. Sai sa na ce muku ku yi creating Telegram kaman guda biyu. Abin da yasa na ce ka yi creating Telegram kaman guda biyu shine haka: in kai yawan tura ma sabbin mutane message, Telegram za su yi banning naka for 24 hours. So amfanin creating Telegram guda biyu kenan. So yanzu ka yi creating Telegram guda biyu, za ka ce to ai baka da phone guda biyu, phone ɗaya kake da shi. Abu mai sauƙi ne kawai, ka zo nan, ka zo wurin profile naka, sai ka zo wurin nan wurin haka, sai ka yi clicking add account. In ka zo wurin add account, kawai ka sa sabon number ka, kai following process ɗin buɗe sabon account kawai. In ka buɗe sabon account, automatically za ka ga sabon number ka a nan wurin. Za ka ga sabo. Kawai abin da za ka riƙa, in ka zo nan sai ka yi switching. Maimakon add ɗin nan za ka ga switch, kawai za ka yi clicking nashi ne, zai kai ka second check. In ma kana da abin nan numbers kaman guda uku, huɗu, duk za ka iya amfani da su a wuri ɗaya. Ina fatan kun gane. So that is that about part 2 ɗin nan. Ina fatan kuna fahimta. So menene abin da ya kamata ka sani a part 2? Za ka buɗe Telegram, za ka yi joining groups, za ka kasance active, ka riƙa duba me ake kiran shi, ka riƙa duba groups ɗin. Group ɗin kusan guda shida ne, duk za ka yi joining, ka riƙa duba groups ɗin. Sannan kuma da zarar an yi posting, ka yi applying. Sannan kuma kai ma za ka yi composing message naka, ka zo ka yi posting saboda a yi DM naka. Su ma suna DM. Ina fatan kun gane. Ina fatan kuna fahimta dai. So a taƙaice kenan. Bayan wannan kuma sai ka yi magana da client ɗin if the client is ready. If the client is ready, kawai sai ku yi yarjejeniya nawa zai biya ka, gashi gashi gashi, sai ya baka login, ya baka aikin da zaka mai, kawai ka fara mai aiki. So a taƙaice kenan. So a part 3 ne zan yi muku clear practical, tunda na muku bayanin wannan yanzu practically. So a part 3 zan muku clearing clear practical yanda idan an yi posting job zan je in yi applying a practical ɗin. Idan na yi applying, in sun bani job ɗin, duk yanda har da negotiation da na yi gabaki ɗaya zan nuna muku yanda na yi negotiation da su, nawa suka ce za su biya ni, ya aikin yake. So zan yi muku video A to Z yanda nake yi. Kun ga ga wani nan shi ma an sake posting. Kun gani, hiring short, long, menene, editor, kaza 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 kaza. Kun gani, duk za ku riƙa ganin job a wannan group ɗin. Ina fatan kun gane. So kamar yadda nake faɗa, a part 3 ɗin zan muku practical ne. Misali, yanda aka yi posting job ɗin, zan yi applying, in jira in sun yi accepting ɗina, yanda na yi negotiation da su har zuwa lokacin da zan yi receiving payment. Ina fatan kun gane. Sannan kuma akwai wani very important abu wanda zan koya muku, shine OFM platform. OFM platform, wannan Telegram group nasu ne. OFM platform shi wannan ba sai ka jira ma an yi posting a nan ba, kai automatically kai. Bari mu ba ku misali. So wannan ne ake kira OFM platform kamar yadda kuke gani. Shi wannan platform ɗin, shi a part 3 ne zan nuna muku yanda za mu yi shi. Kuna gani ai, shi wannan ba sai ka jira wai wani ya zo ya turo ma ba. A nan za ka duba, kun gani, ga wani aiki nan. Wannan ya ce chatter, yana so ya nuna ma yanda za wai ka yi mai chatting, zai biya ka $2.5 per hour. $2.5 per hour. Kun ga chatting a Telegram, chatting general, kuma you have to know how to speak English. Sai menene wannan kuma? Ya ce virtual assistant, Thread, Instagram. Thread, kun san Thread ai, Instagram platform ne. Bari nuna muku Thread. Wannan shine Thread. Wannan shine Thread. So wannan yana so wai ka bashi, ka zamto mai virtual assistant na Thread ɗin nan ne. Wannan shine Thread. In baka yi amfani da shi ba, ka je ka koyi yanda ake amfani da shi. Na Instagram ne Thread ɗin nan. Ina fatan kun gane. Kawai maybe virtual assistant zai ce ka zama mai shine irin maybe ka riƙa mai replying comment, ko in an yi liking, ka je ka ce ma wannan thank you. Kun gane ai, wannan shine Thread. Yana nan kaman suna so su koya a Twitter ne. Ina fatan kun gane. To kun gani, wannan duk a part 3 ne zan muku yanda kai ma da kanka zaka zo kana neman job ɗin, ba sai ka jira an turo ba. Wannan ba kowa ya san da shi ba, amma zan muku shi practical, yanda zan yi applying har zuwa lokacin da zan samu job ɗin. Duk zan muku shi ina video a kai. So da kuma ku yi amfani da practical ɗina as an example ko kuma as a motivation. So da kun ga wannan ya ce OFM chatter, wannan chatting yake so ka riƙa mai a Discord. Na riga na nuna muku menene Discord, shi ma za ka yi zuwa ka koyan, baka yi amfani da shi ba. Kun gani ai. Sai wannan, kun gani, experience OnlyFans chatter. Kun gani, chatting shi ma wannan yake so ka riƙa mai. Mostly za ku gani chatting ake abun nan. Appointment setter for client outreach. Kun gani, wannan shi kuma yana neman ka taya shi recruiting mutane ne. Ina fatan kun gane. 10% commission, full time ne kuma yake so ka ya ɗauke ka. Kagan ka samu full time ne, na ce maybe per hour ana biyan ka $20. Haba, ai ka dan more ai. Sai chatting question and answer. So kun ga wannan shi ma full time. Sai wannan ya ce OnlyFans chatting ne zaka riƙa mai a OnlyFans. So menene chatting ɗin? Zai biya ka $15 per hour. Duk gashi nan dai. Wannan Spanish chatter, to in kana jin Spanish zaka iya applying. Sai wannan, kaga social media menene chatter, gashi nan dai, ga su nan kuna gani, editor, gashi Twitter. So duk gabaki ɗaya zan nuna muku yanda za ku yi amfani da wannan platform ɗin, wane platform ne, ina platform ɗin yake. Ina fatan kun gane yanda za ku yi apply, yanda za ku yi registration gabaki ɗaya. A part 2 ɗin, in part 3 ne zan muku wannan kuma practical har zuwa ran zan lokacin da zan receiving payment. Zan gaya, zan nuna muku, zan screen recording har zuwa payment ɗin. Ina fatan kun gane. So a taƙaice kenan game da part 2. Naga part 2 ɗin ya ma yi tsawo sosai, but nevertheless kawai a fahimta shine dama almuhim ɗin. Ina fatan kun gane. So a taƙaice kenan, kar ku manta ku yi liking, ku yi sharing, ku yi commenting. Kuna da wani question, na riga na ba da group, za ku iya dropping question ɗin a group ɗin ma.